Yau babanmu zai da ku. Yana shigowa zan ce, "Zo nan, me ka sha?"
Ji banza. Ba haka zaki ba. Idan kika shigo gida. Ba zai ba. Ya banza. Ki gani? Ba zan ba mu iyaye na ko sisi ba. Kuɗi na na ne. Ya banza.
Kar ki ƙara ce mun banza.
Shi ke.
Ai iska. Dama dama.
Ni za ka fara kaiwa.
Ni za ka fara kaiwa.
Ina za ka kai ku?
Gidanmu.
Wace unguwa?
Kana nufi baka san anguwanmu ba? Ban san
ubanki. Shi ubanki ne da zai san gidanku? Kaga malam, ƙyale ta, a buge take. Ni za ka kai.
Ina za mu je?
Ni fa ba zan iya zama a ɗakin nan ba fa don akwai ƙazanta a ciki.
Ke ƙaramar mara kunya ce, inda ni ce zan yi magana a kanki, idon ki zan fuskanta in karanta miki.
Ai ko a yaya na faɗa ƙazanta duk ɗaya ce, gashi kuma kin gane kanki.
Dama abin da nake so ki faɗa kenan, saboda kar mutane su ga laifina, dan yanzu zan ci ubanki.
Kika fitar min da jini? Wallahi sai mun ci gaba da faɗan nan, kan ki ɗauka kin fitar min da jini kin ci bulus.
Ai faɗa yanzu muka fara shi, har ila yau mu tana tsakani da ke. Bari in gaya miki, idan har baki daina shiga gona ta ba.
Gaskiya abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Ta yaya saurayi zai haɗa ku gaba ta dindindin tsakaninku? Ai wannan bai kamata ba.
Allah rabu da banza sakarya da kiya gaye ne na ƙwace shi. Sai ki je ki samu wani.
Ai wallahi ni baya gabana. Ke kan kin san in yana gabana ba sai kula ki ba. Bari in gaya maki banza. Kuma wannan abin da kika yi wallahi sai na yi abin da sai kin yi nadaman yin sa.
To tun da dukan ku ya haƙuri ku bar min shi.
Umma na.
Na'am. Ha, ba dai hakin shirya ba. Ikon Allah. Yawwa, kar ki manta saƙon nan. Lallai ki ta karɓo mu.
Insha Allah ba zan manta ba, umma na.
A da lafiya. Allah ba ka sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa sun a. Hakin shirya makaranta?
Na shirya.
To maza ya zama banda wasa. Allah ya dawo da ki lafiya.
San da zuwa.
Yawwa sannu.
San da zuwa.
To kin ga wannan?
Na'am.
Shi fa ne a ciki.
To.
To Allah ya yi maza a dan abin nan yunwa nake ji.
Yanzu kuwa. Yanzu kuwa.
Yawwa, ai iso?
Na zo.
To ai sai mu ce dan ni ma na gama shirya.
An kwana lafiya.
Ka gane? Da ka taka ji inda aka samu matsalar. Duk abin da ɗan adam zai yi a duniya, akwai koyarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana. To amma gaba ɗaya sai muka tattara muka aje gefe guda. Muka ɗauki son zuciyarmu, kuma son zuciyar ta muke bi. Abin da yasa ake samun matsala kenan. Sannan kuma ka gane, ina zuwa Nana, ina zuwa. Sannan ku dai.
Wani abu ne?
A wai so nake da rage muku hanya ne domin na ga alama cewa duk ma inda za ku kama sauri ku.
Abin da ka faɗa gaskiya ne, sai dai matsalan kuma gashi kana kama da masu yankan kai.
To wanda ke da abinki masu yankan kai ai ba sa siyan kan kyawawan yan mata.
Mun samu sauƙi mu tafi.
Ba mu magana kuɗin mota ba.
Kar ka damu, kai za ka biya.
Kai ne ma za ka biya idan baka yi wasa ba.
Ai dama ne shirye nake in biya. Sadakin ki ko?
Sadaki na. Waye ce maka ba a biya ba?
To waye biya?
To, kafta min mana mutunci.
To me abu rashin mutuncin?
A'a, ki ƙyale ta kawai, so take ta kore ni ne wai. Bata san naci na ba.
Ai nan wajen ba sai kai naci ba. Ni da kaina zan tsaya maka.
Me sunan ki?
Ni suna na Zinat, amma ita ta faɗa maka da bakinta.
Ke me sunan ki?
Ba suna na Hafsa ba.
Hafsa, na gode.
Bawan Allah, mun gode sosai.
Ni ma na gode. Yaushe za mu sake haɗuwa kenan?
Idan kana bin wannan hanyar kullum, insha Allah za ka sake ganin mu a bakin titi.
A'a, ban yarda da wannan tsarin ba. Ni dai a bani lamba waya.
To kai ka bani taka, zan kira ka.
Ke me yasa ba ki bani taki ba?
To kai me yasa baka yarda da abin da na ce?
To shikenan, ya haƙuri. Kawo ya take. Sa.
Ka faɗa min na saka.
00 36 444 160.
Okay. Mun gode.
Sai an jima.
Mun gode. Gayan nan ya haɗu. Kuma sai dai ba kalan mu ba ne.
Ai shi yasa ban bashi nan ba. To mu je.
Hafsa ma bata zo makaranta ba ne?
Waye san mata? Duk Hafsa ta canza yanzu, ta bar Hafsa mai hazaƙa ta koma mai shiririta.
Kwanaki na ganta da wasu ƙawaye, ina tunanin su suke hure mata kunne.
Ƙawaye ba za su canja Hafsa ba, sai dai in akwai wani abun da mu ba mu sani ba, kuma sai mun je mun same ta za mu ji daga gare ta.
To za mu neme ta don mu ji me ke faruwa.
Amma dai sai mun tashi ko?
Eh, sai an tashi.
Hakan za a yi.
Ya kamata mu wuce, lokaci ya ƙure mana fa.
Gaskiya ne, kin san yanzu kuma an gama lakcin.
Amma ya kamata ku sha kwayan nan kafin ku wuce gida.
Hafsa ba za ta sha ba. Ni dai ki bani in watsa.
Me yasa?
Wai ta ɗauke ki wata mai ƙaramar ƙwaƙwalwa.
Ba haka ba ne ba. Idan kika sha ƙwayan nan, sai kowa ya gane me kike ciki. Ko kina son a gane kina shaye-shaye?
A'a, ai wannan sai dai ku.
Kara ki bar mu mai ta sha mu da muka saba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannunku. Sannunku da zuwa, lafiya lau. Lafiya, ya karatu? Sannunku. Tashi mu shiga falo.
A umma, nan ma ya isa.
Umma, dama mun zo mu duba Hafsa ne, tun shekaran jiya ba mu ganta a makaranta ba, shine muka ce bari mu zo mu gani lafiya.
Ba ku ganta a makaranta ba?
Ba mu ganta ba.
To ai ni nan tun da safe ta shirya ta ce min ta tafi makaranta. To in ba makaranta ba ina ta je?
Eh, Umma ta je, ina ga mu ne ba mu ganta ba.
Kin tabbata? Ba ajin ku ɗaya ba? In har ta je me zai sa ba za ku ganta ba?
Ajin mu ɗaya, amma da shike akwai wani ɓangare da aka ware wa ɗalibai masu azaƙa. Ina ga an zaɓe ta tana ɗaya daga ciki. Tana can tana karatu, amma in Allah ya yarda gobe za mu je mu duba mu gani.
Shikenan.
Shikenan Umma, za mu tafi.
To, to, ku gaida gida.
In ta zo sai a
Menene amfanin abin da kika? Alhalin kin fahimci halin da Hafsat take ciki, ya kamata ki ɓoye uwarta cewa ‘yarta tana yaudaranta?
Ba haka ba ne ba. Za ta ji ciwo idan ta fahimci abin da mu muka fahimta.
Saboda haka kika ga ya kamata mu ma mu zame mata kamar ƴarta, mu ma mu yaudare ta?
Ba yaudara ba ne ba. Kamata ya mu samu Hafsa mu ji Hafsa ina kike zuwa. Idan har ya kasance ta fara yawo ne sai mu zaunar da ita mu yi mata nasiha ko mu yi mata faɗa.
Na fahimci hanzarinki, kuma hakan shi ya fi dacewa.
To ina so ku zauna da shiri, idan har muka zaunar da ita bata daina ba za mu sanar da iyayenta.
Na shiga uku. Na manta ƙwayan nan da na sha ba sa jituwa da Benelin.
Sannu. Ki ce Allah ya so ni da ban sha ba.
Ai shi yasa na hana ki sha.
Oh, ai dama na ce wannan ai sai ku.
Kin ga gida zan tafi. Ina zuwa ɗaki zan wuce. In je in ɗan yi bacci ko ya ɗan sake ni kada Umma ta gane.
A'a, ba dai ɗan yi bacci ba, ki dai yi bacci, ai wannan ba ɗan ba. Kenan.
Daga ina kike?
Daga makaranta, Umma.
Makaranta? Ƙarya kike yi. Yanzu nan ƙawayenki suka fita daga nan gidan kuma sun ce min ba su ganki a makaranta ba.
To Umma, dan ba su ganni a makaranta ba, shine ban je ba. Umma, makarantar mu da faɗi. Zan iya yin sati ɗaya Umma. Ina zuwa makaranta ba lallai su ganni ba.
Amma ɗaya daga cikinsu ta ce min ajin ku ɗaya kuma bata ganki ba.
Eh. Umma, ba ajin na yi lecture ba. Kuma Umma, idan ba makaranta na je ba, ina na je?
Na sani?
To Umma, suna da tabbacin cewa ban je makarantar ba?
Sun ce min akwai wasu ɗalibai masu hazaƙa da akan ware su a ba su nasu darasi na musamman. To amma sun ce min suna zaton kina ciki.
To Umma, ke baki yarda da hazaƙata ba? Baki yarda da cewa zan iya kasance cikin waɗannan ɗaliban ba?
Na san kina da hazaƙa. To amma ba ni da tabbas kamar yadda suka ce su ma zato suke.
To Umma, ina ciki. Umma na, idan ban je makaranta ba, ina zan je? Umma na, yanzu Umma na, kina tunani zan yi yawon banza ne?
Ko ɗaya bani miki wannan zaton. Allah ma ya kiyaye.
Amin Umma.
Me ke faruwa ne abokina, na ga ka nusa cikin duniyar tunani? Ko ka fara soyayya ne?
Banda kai da abinka, soyayya ce kaɗai take sa mutum ya yi tunani.
Ita dai ta fi sawa. Ko kuma dai ka ci kuɗin kamfani ne?
Haba. Dan na ci kuɗin kamfani mai abin daga hankali. An gaya ma Hajiya tana sa ido akan abin da nake yi. Ina ganin gwanda ba kowa ga soyayyar su zai fi.
Wace ce haka ta yi sa'a?
Ko kuma ni ne rashin sa'a ba.
Ta yaya kenan?
Wato, wasu 'yan mata ne guda biyu. Na ɗauke su zan rage musu hanya. Ɗaya daga cikin su ta ɗauke hankali na. Bayan na kai su inda zan ajiye su, sai ya tambayi lambar wayarta. Amma sai ta ƙi bani. Ta ce min in ba ta nawa dai za ta kira ni. Kuma har yanzu ba ta kira ni.
In dai haka ne ai ita ta yi rashin sa'a ba kai ba. Abokina, ka daina raba hankalinka gida biyu, wata ran za ka ganta. Dan da ta san waye kai, da a guje za ta neme ka.
Gashi kuma na masifa kamuwa da santa. Saboda da ƙarshe ma fa sai na koma inda na ɗauko su, ko Allah zai sa in ƙara ganta, amma ban ganta.
Turƙa shi. Zan so in ga wace ce wannan wanda ta yi sa'a haka.
Hafsa, yau kin shigo makaranta kenan.
Aisha, yanzu har da ke aka je gidanmu?
Eh, har da ni aka je ne.
Yanzu kun yi min adalci kenan? Saboda kawai ba ku gani kwana biyu ba, shikenan sai ku je kuna ta suruta a gidanmu? Ha?
Shikenan, zo mu je ki ji.
Haba Aisha, haba Aisha.
A matsayinki na ƙawarmu, dole ne idan muka ga kwana biyu baki zo makaranta ba mu bi ki gida mu je mu ji lafiya. Kuma ko da muka je gidanku muka fahimci cewar ba a san baki zo makaranta ba. Kafin mu baro gidanku sai da muka gyara komai tukunna muka fito.
Me kuka gyara? Me kuka gyara? In ba abin da kuka bata na je na gyara ba.
Ai in ɓata muka yi ba za ki taɓa iya gyarawa ba Hafsa. Kuma ina so ki sani, kowa ya fahimci cewa kin canza. Kowa yana tunanin cewa abokanan ki da kika yi sababbi ƙawayenki su ne suke neman canza ki.
Me ya canza tare da ni? Me ya canza a tare da ni? Saboda kawai ba ga mutum kwana biyu ba. Shikenan. To biki na je.
Biki kika je. Ai in za ki je biki sai ki sanarwa iyayenki za ki je biki, idan sun barki sai ki tafi, in ba su barki ba sai ki fasa. Hafsa, ina son ki sani har yanzu ina ƙaunar ki.
Ana son ki ɗauko tarbiyya irin na ƙawayenki in har kin san ba masu kyau ba ne. Kuma tarbiyyanki bata dace da irin tarbiyyan da kika ɗauka yanzu. Hafsa, kin canza. Hafsa, ba na son ki sa ni in yi kuka.
Aisha, ina da hankali fa. Kuma kin ga na san abin da ya dace da ni. Na san kuma abin da bai dace ba.
Yauwa Hafsa, dan Allah dan Annabi ba na son ki canza daga Hafsa ɗin da na sani da.
I will not.
Ba na son ki ɗauko tarbiyya irin na ƙawayen in har kin san ba masu kyau ba ne. Kuma tarbiyyanki bata dace da irin tarbiyyar da kika ɗauka yanzu. Hafsa, kin canza. Hafsa, ba na son ki sa ni in yi kuka.
Ya kamata na bar wannan harkan duk da ina jin daɗinta. Amma ya kamata in bar ta ko don Aisha ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba suna na Hafsa ba.
Kai. Hafsa, wallahi kin wahal da zuciyata da tunani. Ai na ɗauka ni da ke shi kenan.
Me yasa ka ɗauki haka?
Saboda na ji shiru biki kira ni ba, ni na ɗauka ma na yi laifi.
Da ka yi laifi, ba zan kira ka ba.
Yanzu ma da kika kira ni, me yasa kika ɓoye nan baki?
A ɓoye lambar tawa take? Ai ban sani ba.
Kin ga, kar ki nuna min kamar ki sani ba.
Ya kake?
To yanzu ina cikin lafiya tunda kin kira ni, amma da ina cikin zillami.
Ayya. Ka ce gwari da na kira ka yanzu.
Ina fata kuma ba ki ɗau tsawon lokaci ba ki sake kira ni.
Zan sake mana.
Ha? Kamar ya za ki sake, saboda me za ki sake?
Ban san me yasa zan dinga kiran ka akai-akai.
Kin ga, ina son ki. Kuma in Allah ya da so nake in aure ki, amma in kin amince.
Tun kafin ka san halina kake so ka aure ni?
Ai daga ganin yanayin ki, na san cewa insha Allah ki yarinya ce kamila mai nutsuwa. Na yarda da halayenki.
Idan alamun da ka gani ba haka ne ba fa, za ka aure ni a duk yanayin da ka same ni?
Ko ma ya kike, ni dai ina son ki kuma zan iya auren ki a haka.
Shikenan, zan yi tunani kuma zan kira ka.
Hello? Hello?
Ba ki da aiki sai bibi chat.
To ai ba ni kaɗai nake bebin ba ko?
Amma dai kin fi da yawa. Ina wa'annan ƙananan ƙwarin?
Wai dan Allah Salma, yaushe da ki daina sa isa da Zina?
Ba za ki gane ba ne.
Salma, kin fi ƙarfin yaran nan. Dan Allah dan Annabi ki rabu da su.
Sai sun gane haka tukunna. 'Ya'yan talakawa waɗanda komai da ƙyar suke samu. 10,000 ne, na san za su miki amfani mai yawa.
Me kike so? Na san dai ba za ki bani wannan kuɗin haka kawai ba.
Matsalar Binta kin sani da yawa.
Wannan menene?
Wayannan ƙananan ƙwarin zaki ba.
To ke Salma, me yasa ki so ki cutar da su?
A'a, ba cutar da su zan yi ba. Abin da isa za a ba su wannan su sha, saboda ko da gidan suka je aka ɗan daddake su, kin ga ai za a gane cewa yanzu sun fara shaye-shaye.
Waye ke kwankwasa mana ƙofa bayan ƙofa a buɗe?
A'a, a rufe da ni na rufe. Abin da isa saboda kasu zo su same su tsammaci wani abu. Idan har ba su sha wannan abun ba, za ki fuskanci matsala babba. Shi yasa na biya ki. In shiga toilet saboda.
To me na wani rufe mana ƙofa?
Wallahi bacci ne ke so ya kwashe ni. Shi yasa na rufe ƙofa kada wani ya shigo ya yashe ni. Baki ji mu da wani shegen mai kemis ba. Me faru?
Mu da kuɗin mu wai ba zai siyar mana da Benylin ba.
Ya bar mu muna ta rantse-rantse a banza sannan muka yi masa ƙarya. Wai yara suke tari za a ba su.
To dan Allah in ba ku ba, maimakon ku je inda aka saba sayarwa ku saya, ko ku me kai ku kemis?
To ina muke da kuɗin? Wannan ɗin ma da yaya na siyo shi kwalba biyun nan.
To ni kun ga su can a can har bar mun so aka yi.
Yara kawai.
Hey, thank you.
Yara kawai.
Ta kai za mu fara.
Wanne za a fara?
A dai sha wancan.
Mu aje wannan.
Gashi ma ku haɗa.
In ɗan rage in je gida in ɗan yi mis da ruwa. Wani irin ruwa? Ki ce da coke.
Yau babanmu zai ga ku. Yana shigowa zan ce, "Zo nan me ka sha?"
Ji ba haka zaki ba. Idan kika shigo gida. Ba zai ba.
Ba zan ba ma iyaye na ko sisi. Kuɗi na nawa ne. Banza.
Kake ƙara ce mun banza.
Shi ke. Ai iska.
Dama dama.
Na saki. Ni za ka fara kaiwa.
Ni za ka fara kaiwa.
Ina za ka kai ku?
Gidanmu.
Wace unguwa?
Kana nufi baka san anguwanmu ba? Ban
san ubanki. Shi ubanki ne da zai san gidanku? Kaga malam, ƙyale ta a buke take. Ni za ka kai.
Ina za mu je?
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Ni ma ɗin a? Ka san gidan namu ba?
A. Bai san gidan ku ba. Tsaya mana!
Wani bai san gidan baban nan ba. Ya san naki ne.
Tare mana mashin.
Mun zo. Bani kuɗi na.
Au, dama biya zan yi.
Ban gane dama biya ake ba.
Ai da ka sanar da ni. Ai da tuntuni zan ce maka ba ni da su.
Ke kake yi mana hankali. Da Allah ban kuɗi kin ji? Ban kuɗi da Allah kin ji?
Ka zan me za ka kwatanta min gidan ki, zan kawo maka gidan kuɗinka har gida.
Ke kalle ni. Na fi ki shaye-shaye, na fi ki rashin mutunci wallahi. Da ki bani kuɗi kin ji? Ko miki mugun rashin mutunci wallahi.
Ni ba ni da su.
Ki bani kuɗi na. Bani kuɗi na.
Ban da su na ce maka.
Ko ubanki waye, wallahi kin bani kuɗi na ko miki mugun rashin mutunci wallahi.
Ba dai ubana ba, sai dai ubanka.
Ubana?
Subhanallah. Malama Hafsat, me ke faruwa?
Yaron nan na sai ya rena min hankali. Ko da ka gani cikin wannan yanayin, ba wai ban san me nake yi ba. Na sani. Sabida haka ba zan ba da kuɗin ba saboda babu.
Malam, me ke faruwa ne?
A bige take na ɗauko ta na kata nan wajen. Wai ba ta biya ni kuɗi na ba dan na kata unguwarsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hafsat, ke ma kina shaye-shayen nan na zamani?
Haba, haba Malam Hassan. Yanzu ni na yi ma kama da wanda za ta yi shaye-shaye? Ya zan yi shaye-shaye, Malam Hassan?
Kaga malam, nawa ne kuɗin naka? Nawa ne kuɗin naka?
150 ne.
Ka dai gani, ni dai ba zan iya biyan ka.
Gashi. Ka yi haƙuri.
Allah ya kiyaye ki. Da na miki muku rashin mutunta na fasa miki baki wallahi.
In ga uban da ya ɗaura ma.
Kun ga Hafsan can ma ai. Kun kula ko da yanayin da take? Kun ga yara ke gaisa.
Kai kun shiru.
Aisha. Hadiza. Atika. Dama neman ku nake.
Lafiya kike neman mu?
Yanzu ba gaisuwa sai wani abu na faruwa? Ya na gan ku cikin wani yanayi gaba ɗaya haka.
Ke ce a cikin wani yanayi. Me ya faru da ke, Hafsa?
Ni? Kun gani gaba a buge ko? Nishaɗi kawai da ke ji. Aisha. Na ga baki yi magana ba tun ɗazu ana ke kuma ki.
Hafsa, daga ina kike?
Gidan su ƙawata. Me? Waye ba ku sani ba a nan? Ya? Aisha, ‘yar waye. Mu shiga ciki.
A'a, ba za mu shiga ba. Bari mu tafi kawai.
Ai sai ku tafi ko.
Hafsa, menene haka? Subhanallah.
La umma, giya ta sha.
Uwarka ce ta sha giya.
Wallahi giya ta sha.
Kaga dan iska dan kororo, in ka ƙara magana sai na barar da kai a nan wurin, mara mutunci.
Umma, kin ji ya sha giya.
Wuce mu je.
War. Umma, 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 ki saka! Ina cikin hayyaci na, umma. Ni ba na son takura ba abin da na sha, umma. Idan ma kina son ki gane, bari zan gwada miki ƙwaƙwalwa na. Nan ga ɗakin Abba, ga ɗakin ki, ga ɗaki na.
Yanzu Hafsa, saboda Allah wani irin masifa ne kika janyo wa kanki? Wani irin abin kunya ne wannan?
Za ki ja min bala'i.
Umma, za a ce mene miki? Umma, yanzu za ki ja mu jama'a su zo a ce na yi miki wani abu. Za ki ja mana surutu, Umma. Umma, ba abin da ne, ina cikin haɗe na sense. Sense!
Yanzu wannan abin kunya da kika ja, Hafsa, ina za mu je?
Ai sai ki ja mana bala'i. Za a ce na sa ki kin yi kuka. Mene miki?
Yanzu wannan abin kunya, Hafsa, ina za mu kai shi?
Ke Aisha, kin yi wani shiru tun ɗazu ba kya magana. Sai ka ce ƙanwar uwarki ce dai wannan abun kunya?
Rabu da ita don Allah, me abin jimami dangane da irin wannan ƙawar?
Ai ko wannan shine babban abin jimami. Saboda me? Ku kanku kun san duk a cikin ƙawayenmu wannan ba halin Hafsa ba ne ba, sai dai in canza ta aka yi.
Aka canja ta ko ta canja kanta? To waye ce tarayya da irin wannan ƙawaye?
Ni fa ba wai ina goyon bayan Hafsa ba ne, kuma ba wai bana son laifin Hafsa ba ne. Kawai dai ina jin takaicin abin ne a cikin rayuwata.
Ai takaici nata ne ba naki ba.
Na ga lokaci yayin da zan karɓi soyayyarka.
Allah ko? Yanzu ke kina ganin cewa zan iya dogara da soyayyarki?
Me zai hana? Ina tunani shine dama burinka.
A da kenan. Amma tun da gane cewa kina shaye-shaye, gaskiya na fara sake tunani.
Kawai saboda ina shaye-shaye? Anya kuwa son da kake cewa kake min da gaske ne kuwa?
Shaye-shaye ai ya wuce kici kawai. Saboda yana daga cikin munanan halaye da kuma ɗabi'u.
Ai kuma fuska na tana cikin ɗaya daga cikin kyawawan fuskoki. Ba za ka yi la'akari da wannan ba?
To ban da ke da abinki. Mummunan hali ai yana ɓata kyakkyawan fuska. Hasali ma abin da yasa na zo da jami'an tsaro kenan saboda su tafi da ki.
Jami'an tsaro kuma?
Ƙwarai kuwa. Jami'an tsaro. Bismillah. Sa mata ankwa.
Ba uban da ya isa ya tafi da ni wallahi.
Ina ne Abba?
Ba zan amsa gaisuwarki ba. Ba kuma zan ci gaba da amsa sunan babanki ba. Har sai kin an samu waɗannan tambayoyi da na daɗe ina jiran ki farka daga barci in yi miki. Ki faɗa min ta ina muka gaza ta wajen baki tarbiyya ta gari. Ina sauraron ki. Dole fa sai kin an samu waɗannan tambayoyin da zan yi miki.
Ba ku gaza ba.
Ina so ki faɗa min daga haihuwarki zuwa yau wani abu guda ɗaya za ki faɗa min da zai nuna cewa mun ci moriyar haihuwarki.
Babu.
Me yasa za ki jawo mana abin kunya?
Menene yasa zaki jawo mana zagi a gari? Me yasa za mu miki dare ki mana rana? Hafsatu, menene yasa zaki sauya alherin da muka miki da sharri?
Ku yi haƙuri. Ku gafarce ni. Ni kaina na san na yi abin Allah wadai.
Me yasa kika yi tun farko ake magana? Ba magana sakewa ba. Da ki sake, da kar ki sake, sunanmu da kika riga kika bata ba zai taɓa gyaruwa ba.
Ku yi haƙuri. Kaina yana cikin takaici.
Na lura, ba zan kore ki daga gidana ba ne kawai saboda ba zan iya canja ki daga kasancewarki ‘yata ba. Amma yayin da kika zauna a wannan gidan, ki ɗauka tsakani da ke babu wata alaƙa.
Bakin cikin da kika samu a jiya, ya ninka farin cikin da muka yi ranar haihuwarki.
Yar maye ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye.
Ka je ka kai musu ka ce sun mun irin wannan ɗinkin. Komai iri ɗaya ka a samu saɓani ka ji ko? Sai ka dawo. Ka kai musu. Kar ka min saɓani.
Salamu alaikum. Ina ne mama?
Lafiya.
Da Fati na ciki?
Fati na ciki. A'a. Ina za ki? Da ban san halinki ba. Akan yanzu na riga na san halinki. Ni ƴata ba ta shaye-shaye. Don haka ba na son ƴata ta riƙa halaka da ke. Fita ki bar min gidana. Fita!
Muna ganin wurin lectures da muka yi da Malam Bello, ina kamar ya mistake ana.
Bai yi mistake ba, duba naki magana.
Duba.
A duba dai da kyau ki gani bai yi.
Duba naki magana. Ina ga fa that was not the normal abin da ya koya mana. Ina kamar ya yi mistake ana. Ganin wurin that's not how we discuss the other time.
Daidai ne, bai yi mistake ba, duba naki magana.
Salamu alaikum. Hi girls.
Please. Sai an jima.
Kar ki ga laifinmu don mun watse mun barki a nan wurin ke kaɗai. Ba za mu iya zama da ke ba ne ba sakamakon sabon halinki da kika ɗauka. A cikin mu kin kasance tamkar mujiya. Dukkanin ƙawayen mu haushinki suke ji, musamman ma ni. Kuma in har za ki ci gaba da raɓanmu, za mu ci gaba da baki kunya. Daga ƙarshe ina miki fatan Allah Ubangiji ya shirye ki, ni kin ga tafiyata.
Yar maye, yar maye, yar maye ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Wanda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi. Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa. Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama Muallim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.